أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da ƙaddarawarsa ya raya mu a wannan wuni na Laraba, 11 ga watan Sha'aban, hijira shekara 1445, wanda ya yi daidai da 21 ga watan biyu, shekara ta 2024 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki cikin rahamarsa ya ƙaddari sake haɗuwarmu cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ma wannan gari albarka, Allah ya ƙara mana aminci da kariya, Allah ta'ala ya ƙara albarkansa cikin sana'o'in al'umman wannan gari, Allah ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Ci gaba da karatunmu cikin littafi na Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin na babban malami Ashek Dr. Wahid Abdulsalam Bali hafizahullahu ta'ala. Insha Allahu karatunmu yau zai ci gaba ne a shafi na 227. Za mu tashi a fasali na uku a babin da yake magana a fadl ifsha'i salam, kuma wannan shine zai zama majalisinmu na 120 daidai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Gabanin shiga cikin karatu ɗin, na ɗan ga 'yan tattaunawa da aka yi a shafi na Facebook akan maganan ciyarwa da muka yi karatu, wanda a makon da ya wuce muka karanta hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, da wani ya zo ya tambaye shi, ya ce da shi, "Ya Rasulallahi, ayyul Islami khair?" Ko ya tambayi manzon sallama, ya ce, "Ya manzon Allah, wani abu ne ya fi alkhairi a cikin musulunci?" Manzon sallama ya ce da shi, shine ai an tut'imu ta'am, ya ce da shi ka ciyar da abinci. To faɗin wannan falala na ciyarwa sai ya kawo taƙaddama akan menene abin da ya fi ɗin. Shin abin ciyarwa ne, biyan aikin umara ne, biyan aikin hajji ne, kaza, maganganu dai iri-iri wanda ba a rasa irinsu a lokaci bayan lokaci. To na ga maganganun, amma ban yi nufin, ban yi niyyar in ce komai ba, har sai da ya zama daga cikin waɗanda suke ɗaukan karatun suke kuma yaɗawa, wani ya yi mun tambaya a kan abun. Wannan dalilin ya sa zan ce wani abu. Jazakumullahu khairan. Shi addinin musulunci wato addini ne wanda yake ana karantar da shi ne bisa tsari.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda mun yi ta bayani a wannan majalisin ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, akan zo a yi masa tambaya, amma yakan ba da amsa. Tambayan sai ka ji sigan iri ɗaya ne, amma yana ba da amsa mabambanta. Wata rana wani ya zo ya tambaye shi wani aiki ne ya fi falala, sai ya ce da shi as-salatu ala waqtiha. Wani ya tambaye shi manzala me ya fi falala, ya ce masa me ya fi falala, sai ya ce masa imanin billahi ta'ala. Haka dai wannan mun ka karanta waɗansu hadisan a wannan littafin a baya, da ake masa tambaya me yafi, sai a ji ya ba da amsa. Amsan da yake bayarwa a wannan tambayan daban, a wata tambayan daban, kuma dai sigan tambayan iri ɗaya. To abinda malamai suka faɗi shine da suka bibi irin wannan, wanda shine kamar irin wannan da ya faru, da wannan ya zo ya tambaye shi, ya ce da shi ayyul Islami khair, wani abu ne ya fi alkhairi a musulunci? Sai ya ce da shi tutsayin ta'am, shine ka ciyar da abinci, wa taqra'u salama ala man arabta wa man lam ta'rif, ka kuma karanta sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. To abinda malamai suka faɗi shine manzon sallama saboda ƙwarewansa da uslubi na karantarwa, idan mutum ya zo yi masa tambaya, yakan kalli mutumin sai ya dubi kuma halin da yanayin da ake ciki, sai ya bashi amsa. Duk waɗannan ayyuka da aka lissafa su ayyuka ne na alkhairi. To amma lokacin da aka zo aka yi tambayan, ko shi wanda ya yi tambayan a bisa ga yanayin da manzon sallama ya gan shi, sai ya ga to shi wannan aiki kaza ne ya kamata a nusantar da shi. Yanzu misali, mutum ne ya zo yana tambayan me ya falala a musulunci, sai ka dube shi sai ka ga alaman wannan mutum ne mai raunin imani, gashi dai musulmi ne amma kuma bai kama da musulmai ba. Kaga in ka ce masa me falala, dan ya tambaye me falala, ka ce masa yin imani da Allah, ka ba shi amsa ne daidai da me yanayinsa. Wannan ya zo ya yi tambaya me ya fi falala, sai ya zama a daidai lokacin da mutane suke da wasa da sallah, sai aka ce masa me yin sallah a lokacinta. To haka ne wannan shi ma ya yi tambaya a lokacin da mutane suke cikin tsananin buƙatan abinci, ana fama da yunwa, talauci ya mamaye mutane, yunwa ya addabe su, kuma akwai ɗaiɗaiku masu wadata. Sai wani ruwa maka tambaya, sai ka kalle shi ka ga alaman mutum ne mai ɗan wadata, ko a'a mutanen da suke zaune a kewaye da kai a lokacin da ya zo yin tambayan, ka san mutane ne masu wadata. Sai ya tambaye ka wani aiki ne ya fi a musulunci, da aka ce masa je ka biya kuɗin aikin haji, da aka ce je ka yi umara, da aka ce je ka gina masallaci. Mutane tunda suna fama da yunwa, amsan da ya dace da shi a lokacin shine ne ciyarwa. To wannan haka manzo sallama yake yi. Wato harka na midiya ta zo da alkhairi, ta zo da fitina. Akwai fatawoyi da yawa wanda karatuttuka da malamai suke a majalisi, wanda yawanci karatu ne wanda da ba a yi faɗinsa sai ga waɗanda suka fara zurfi a cikin ilimi. Amma yanzu tunda duk wani littafi da a sa shi ana yin ta'alim ɗin shi kuma ana ɗauka ana yaɗawa, shi yasa sai wasu ilmomi su riƙa fitowa da waɗansu tsare-tsaren usulubi na karantarwa sai su riƙa fitowa, sai wasu kuma su ɗauki wannan sai su mayar da shi wani abin cece kuce. Amma manzon Allah shi aka tambaya, hadisi ne kuma wanda yake tabbataccen hadisi, aka ce da shi manzon Allah wani abu ne yafi alkhairi a musulunci, yace shine ka ciyar da abinci. Don haka ana ba da amsa wa mutum akan abin da ya tambaya ne lura da yanayin da ake ciki ko yanayin da shi yake ciki. Kenan ana ba shi amsa ne da abin da zai zamo ya fi amfanar da shi. Ina fata an fahimta. Wannan shine abin da malamai suka faɗi. Don haka muna nan akan wannan fahimta na yadda wannan hadisi yake da yadda manzon Allah ya faɗa ko malamai suka yi fassara a kansa. In kuma kana so ka harhaɗa ne ka tattara ayyukan a ga duka a ciki wanne ya fi, to ai ka san babu aikin da ya kai imani da Allah. Duka sallah akan lokacin, in kai sallah akan lokaci babu imani tana da amfani ne? Ba ta da amfani. In ka ciyar da abinci fi sabilillahi in babu imani yana da amfani ne?
Biyayya wa iyaye in ka yi baka da imani yana da amfani ne? To in duk an haɗa sai a ce to imani da Allah shine yake sama da kowanne. Kuma wannan bai rushe wata aikin, bai rushe wani aikin ibadan ba. Ina fata an fahimta. An ce ga wanda ya fi falala ne, ka yi shi kuma kana da damar da za ka yi wancan, shikenan sai ka yi. Kamar yadda na ga wani kilif ɗin bidiyo ne shi ma na wannan Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullah, shi ma akan mutanen da suka fara cece ku ce cewa ana yunwa, bai kamata a riƙa mutane su mai da hankali wajen biyan umara da haji ba, ya kamata da ka je aikin haji ko umara gara ka ciyar da mutane abinci. Wannan duka wannan shi mun yi ta magana a wannan majalisin, ba su ɗaya ba su biyu ba. Jahilci ne ko son zuciya. Babu wata ibada da za a bata, dukkan su sha'air, sha'ira ne min sha'air din, dukkanin suna daga cikin ayyuka na addinin musulunci, ba wanda za a kashe. Ba za a daina zuwa umara ba, ba za a daina aikin haji ba, ba za a daina gina masallatai ba, ba za a daina ɗaukar nauyin saka karatuka a kafafen yaɗa labarai, talabijin, rediyo da media, ba za a daina ba, kuma ba za a daina ciyar da mutane ba. Duk ayyuka ne na alkhairi, ko ba wanda za a bari. Duk al'umman da ta ce ta bar kaza ba za ta yi ba, to kamar ta fara faɗa da addini ne. Ina fata an fahimta. Duk wanda ta ce yanzu mu tun da ana fama da yunwa ba wanda ya isa mun soke ma ba za a je umara ba bana, to su sani sun zama maɓarnata, sun fara faɗa da addini, sun fara fito na fito da Allah. Kamar da in aka ce a biya umara ba za a ciyar da mutane ba, nan ma faɗa da addini ne. Kamar yadda a ce za a gina masallaci ba za a biya umara ba, shi ma faɗa da addini ne. Dukkaninsu ibada ne, musulunci ne shar'anta su, kuma so ake mutane su raya kowanne. Amma dai Allah Maɗaukakin sarki cikin hukuncinsa ya sanya wa mutane kowa da abu wanda ya fi sha'awa, ya fi bashi sha'awa. Akwai wanda shi babu ibadan da ta fi burge shi, ya fi hango falalanta kamar yawan zuwa umara. Da haka shi a shekara zai iya jawo zuwa maka umara sau uku. Akwai wanda shi kuma ibadan da take burge shi shine gina masallaci. Da haka duk inda ya waiga ya je ya ga masallaci, a ya ga wajen da ya kamata a gina masallaci zai gina, ko ya ga wani masallacin da ya fara tsufa ya lalace zai sake, zai sabanta. Wani kuma ba abin da yake bashi sha'awa kamar ciyar da abinci. Da haka shi aikin da ya fi mai da hankali akai shine ciyar da mutane abinci. So duk ayyuka ne na alkhairi, babu wanda kuma zai wani ba zai hana wani ba. Ina fata an fahimta. Ba wani aikin da a dalilin shi da a ce da a yi kaza ba za a yi kaza ba. Dukkan su ayyukan addini ne, kuma addini ne ya ce a aikata su, da haka babu wanda za a fasa yi a ciki. Allah Maɗaukakin sarki shine mafi sani. Insha Allahu, kamar yadda na faɗi, za mu tashi a fasali na uku a babi da yake magana akan falalan yaɗa sallama. Mun karanta fasali na farko da malam ya masa take da cewa ifsha'is salam min khairi khisalil islam, ko wanda a cikin shi ne ma makaranta wannan hadisin cewa yaɗa sallama yana daga cikin mafi alkhairin halayya irin na musulunci, daga cikin hali, alamomi da ɗabi'a irin ta musulunci wanda suka fi alkhairi akwai yaɗa sallama. Sai fasali na biyu shine ifsha'i salam min mujibatil maghfira, yaɗa sallama na daga cikin abin da ke hukuntawa mutum samun gafara. Sai fasali na uku da za mu ci gaba a yau shine ifsha'i salami min asbabi dukhulil janna, yaɗa sallama na daga cikin sabuban shiga aljanna. Allah ya sa muna daga ciki. Malam ya ce hujjansa akan wannan shine rawa Muslim an Abi Hurairah ta qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Imam Muslim rahmatullahi alaihi shi ya rawaita hadisi daga sahabi Abi Hurairata, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da shi. Yace manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani, wala tu'minu hatta tahabu, kuma ba za ku samu cikan imani a tattare da ku ba har sai kun so junanku. Sai ya ce to awala adullukum ala shay'in, shin bana nusantar da ku akan wani abu ba, idza fa'altumuhu, in kun aikata wannan abun, tahabbtum, da ku so junanku. Sai ya ce da su afshu salama bainakum, ku yada sallama a tsakaninku. Haka wannan hadisi Hadisi ne da yake bayyanar da, na'am, yake yi mana bayanin shirkat na tafiya gidan aljanna. Duk mutumin da yake so ya tafi aljanna cikin sauƙi, to na farko shine ya sani wajibi ne a kansa sai ya yi imani da Allah. Imani da Allah yana da abubuwan da su suke taimakawa ya tabbatu. Wayannan abubuwan daga ciki shine akwai mai soyayya tsakanin mutane. A matsayinku na musulmi, ahlul milla, wanda dukanku kuna cikin addinin musulunci, to sai kun so junanku. Domin cikin soyayya da juna, in dai soyayya irin na musulunci ne, akwai yi wa juna nasiha, akwai tunatar da juna, akwai ƙarfafan juna akan ayyuka na alkhairi. To sai kun so juna. Sai manzo Allah ya ce, to bana faɗa muku ma me abin da za ku aikata shi ku so junanku ba, wanda sai kun so junan ne imani ya tabbatu, sai imani ya tabbatu ku shiga aljanna. To ai kaga da buƙatan a san me abin da za a aikata a samu soyayya. Sai manzo Allah ya ce, to abin da za ku aikata ku so junanku shine afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama a tsakaninku. Duk inda musulmi ya ga ɗan uwansa musulmi, to abin da ake tsammani zai fito a bakinsa shine sallama. Assalamu alaikum, ko assalamu alaikum wa rahmatullah, ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ita ce abin da ake tsammani. Kuma duk mutanen da suke yaɗa wannan gaisuwan a tsakaninsu, to Allah zai sanya soyayya a jikin zukatansu. Idan Allah ya sanya soyayyan junansu, to imani zai tabbatu. In imani ya tabbatu ko, to abin da ya rage wa bawa shine mutuwa. Da ya mutu, insha Allah ya wuce zuwa ga gidan rahama. Allah ta'ala ya mana rahama. Hadisi na biyu cikin fasalin, malam ya ce rawat Tirmidhi wa qala sahihun an Abdullah ibn Salam qala lamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama المدينة انفجل الناس إليه، وقيل قدم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، قدم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، قدم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فجئت في الناس لأنظر إليه، فلما استثبت وجه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عرفت أن وجهه ليس بوجه كذاب. وكان أول شيء تكلم به أن قال: أيها الناس، أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi rahmatullahi alaihi shi ya rawaice shi, kuma ya ce hadisi ne ingantacce daga Abdullahi ibn Salam. Wanda Abdullahi ibn Salam radiyallahu anhu, kamar yadda na faɗi, yana daga cikin malaman Ahlul kitabi, wanda yake mai ilimi, masanin Attaura, marubucinta, kuma ya zo ya musulunta. To wannan abun ya faru lokacin bai musulunta ba, ina fata an fahimta. Tun kafin ya musulunta ne manzon Allah sallama yayin da ya taho Madina, da ya taho Madina, Abdullahi bin Salam radiyallahu anhu ya ce in fajalan nasu ilaihi, sai mutane suka karkata suka nufi wajensa da gaggawa. Kenan mutane suka tafi zuwa gare shi suna sauri, kowa yana gaggawa ya isa zuwa gare shi, ya ga waye, ya gan shi, su yi tozali ya ga manzon Allah sallama. Duk da a lokacin wasu suna tafiya a matsayin sun yi imani shi, kuma suna so su ga waye shi din, amma dai mutane sun tafi sun nufi inda yake cikin gaggawa. Lokacin da mutane suke tafiya, sai ana suna ta faɗin cewa qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ai manzon Allah sallama gashi nan ya iso, manzon Allah ya taho, manzon Allah ya taho. Ana ta maimaita wannan kalma. Shikenan Abdullahi ibn Salam ya ce faji'tu fin nas, ni ma sai na taho a cikin mutanen, amma na zo ne li anzura ilaihi, domin in gan shi. Na zo ne don in gan shi da ake ta ba da labarin sannan ake ta ba da labarinsa, to na zo ne in gan shi in ga yaya yake. Amma ya ce falamma stathbattu wajha rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, yayin da na ga fuskan manzo sallama, kenan fuskansa ta bayyana a gare ni, na gani na kuma gane shi. Yace to araftu anna wajahahu laysa biwajhi kazzabi, Sai na gane fuskan sannan ba fuskan makareci ba ne. Wannan kuma yana daga cikin haiba da kwarjini irin ta musulunci da imani da kuma mutuntaka. Duk mutumin da Allah ya taimake shi da musulunci da kiyaye ɗabi'u irin na musulunci, to za ga Allah ya sanya masa kwarjini. Ko an zo ana faɗan wata mummuna magana a kansa, mai hankali da ya gan shi, in aka ce wannan ne fa aka ce kaza, gan shi da ce kai, anya wannan zai yi wannan abun kuwa? Me dalili? Saboda haiba da kwarjinin da Allah ya sanya a fuskansa. Da haka Abdullahi ibn Salam lokacin ai ana su wasu daga cikin wanda ba musulmi suna cewa ai ƙarya yake, ƙarya manzon Allah abin da yake faɗa ƙarya ne, ba annabin Allah ba ne, kaza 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 da sauransu. Da haka shi Abdullahi ibn Salam tunda ya karanta sifofinsa a cikin littafin At-Taura, yana zuwa yana kallon fuskan manzon sallama kawai sai ya ce to in daga ganin fuskan nan na ganta ta bayyana mun, sai ya ce arabtu anna wajhahu laysa biwajhi kadhabin, sai na gane tabbas fuskansa ba fuskan makareci ba ne. Yace a wannan lokaci ina tsaye, wa kana awwalu shay'in takallama bihi, sai ya zama farkon abin da Annabi sallama ya fara yin magana kenan, kuɗubarsa ta farko, lakcin da ya fara yi wa mutane da ya isa Madina, an ƙala sai ya ce da su ayyuhan nasu, ya ce ya ku mutane, afshi salam, ku yaɗa sallama. Yanzu wasu ne sun taso daga wani gari sun taho garin wasu, ba dangin iya bare na baba, ba wanda ya taɓa ganin wani. Can kuma an takura musu ne suka taho nan. Nan ɗin da suka zo mafi yawan mutanen da suke wajen addinin su ba ɗaya ba. To kaga a lokacin dole ku da kuke kan addini ɗaya ku yi ƙoƙari ku aikata wani abin da zai ƙarfafa danƙon zumunci tsakaninku, ku zama ƴan uwa na gaske. Da haka manzo Allah ya ce da su to afshu salam, ku yaɗa sallama. Kaga saboda abin da wancan hadisin ya bayyana ya tabbata, saboda in ku yaɗa sallama da ku so juna. Wa at'imu ta'am, sannan ya ce ku ciyar da abinci. Saboda mutanen da suka taho suka yi hijira daga Makka suka taho tare da manzo sallama baƙi ne, babu mai gona, ba mai shago, ba mai wajen wata sana'a, kowa kuma an ƙwace komai nashi, a haka suka taho ba su da komai. To kaga sai wanda suke gida sun zamo masu ciyarwa kafin waɗancan su samu wajen zama. Da haka ya ce to ku ciyar da abinci. Wa sallu wan nasu niyamun, ku riƙa yin sallah a lokacin da mutane suke bacci, sallan dare kenan. Yace tadkhulul jannata bi salam, da ku shiga aljanna da aminci. To kun ga cikin wannan hadisin ma manzo sallama ya sake bayyana mana bayan falala na yin sallama cewa yana daga cikin sababin shiga aljanna, kuma sai ya tabbatar mana cewa ciyar da abinci ma yana daga cikin manya-manyan ayyukan musulunci. Sannan kuma ga yin sallan dare, wanda sallan dare tana taimakawa mutum wajen kakkaɓe masa munafunci a cikin zuciyarsa. Da haka sallan dare tana da albarka matuƙa, Allah ya ba mu iko. Fasali na gaba mala ya ce adamul malali min kasrati salam. Mala ya ce mutum ya zamo bai ƙosawa da yawan sallama. Kada ka ƙosa da yawan sallama. Mutum ya haɗu da kai ya yi sallama, ya sake ganin ka ya maka sallama, wani sai ka ya ce kai hawa wannan ya fitine ni. A'a, kar ka ƙosa. Me yasa malam ya ce mana kar ka ƙosa da yawaita yin sallama? Ga hujjan malam, ya ce dalilinsa shine rawa Abu Dawud wa sahahahu al-Albani an Abi Hurairah ta qala idza laqiya ahadukum akahu falyusallim alayhi fa in halat bainahuma shajaratun aw jidarun aw hajarun thumma laqiyahu falyusallim alayhi aidan. Malam ya ce Imam Abu Dawud rahmatullahi alaihi shi ya rawaici hadisi, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin daga sahabi Abi Hurairata, Allah ya ƙara yadda da shi. Ƙala ya ce idza laqiya ahadukum akahu, idan ɗayanku ya haɗu da ɗan uwansa, falyusallim alaihi, to yayi masa sallama. Waye ake nufi da ɗayanku? Ko al'umman musulmi? Musulmi in ya haɗu da ɗan uwansa musulmi, to lallai lallai ya yi ma wannan ɗan uwan nasa sallama. Sannan Ya ce fa in halat bainahuma shajaratun, inda za a samu bishiya ta zo ta raba tsakanin shi, kun haɗu da ɗan uwanka sai bishiya, kuna tafiya sai bishiya ta ratsa tsakaninku, bayan ta raba tsakaninku sai ku sake haɗuwa a bayan bishiya. Kuna tafiya haka ga bishiya tsakiyar hanya, wannan sai ya bi gefen bishiyan ta nan, wannan ya bi ta gefen nan bishiyan, ya bi gefen ta nan. In kuka haɗu bayan kun kewaye ta kenan, ya ce nan ma ku sake maimaita yin sallama a tsakaninku. Au jidarun, haka nan idan gini ne ma ya raba tsakaninku, nan ɗin ma dai a sake yin me? A sake yin sallama. Aw hajarun, ko kuma dutse, ya zama kuna cikin tafiya dutse ne ya raba ku, to in kuka sake haɗuwa bayan a gaban dutsen ku sake yin sallama. Mala ya ce, sannan ya ce summa laqiyahu falyusallim alaihi aiba. Bayan dutse ko bishiya ko gini ya raba tsakaninku, don kuka sake haɗuwa ku sake maimaita wannan sallama. A nan Imam Abu Dawud ya fitar da hadisin, hadisi ne mauqufi, tunda ai kun ga ba a ce manzon sallama ya ce ba, cewa aka yi kawai rawa Abu Dawud wa Sahawul Albani an Abi Hurairah ta qala idza laqiya ahadukum akahu falyusallim alaihi, ba a ce qala Rasulullahi sallama kaza ba. Da haka a haka hadisin ya zamo hadisi ne kenan wanda ake ce masa hadisi mauqufi. Ina fata an fahimta. To amma wasu malaman sun rafa'a shi kenan, sun mai da shi cewa hadisi ne wanda yake marfu'i, kamar yadda wajen aiki da aka yi wa hadisin shi Sunan na Abi Dawud cewa hadisi ne wanda yake ya inganta, sahihi ne mawqufan wa marfu'an. In an ce mawqufi shine hadisin da yake maganin sahabi ne. Wa ma adabtahu ila al-ashabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufu zikin. Duk maganan da aka jingina ta ta tsaya zuwa ga sahabi, to wannan hadisin shi ake kiransa hadisi mawqufi. Amma hadisin aka ce marfu'i shine hadisin da aka jingina ga manzon sallama, shine wa ma udifa lin nabiyil marfu'. A duk abin da zancen da aka jingina ga Annabi sallama shine hadisin da ake kiransa da suna hadisi marfu'i. Dan haka kenan hadisi ne wanda yake manzon sallama ya faɗi, sannan shi ma Abu Huraira ya sake yin magana a kansa, kamar yadda bayanin yake cikin Sahihu Abu Dawud, sai Sunan Abi Dawud, cewa hadisin ya inganta mauqufi kuma ya inganta marfu'i. To kaga wannan yana nuna maka ba a son ka kosa da sallama. Yanzu wani in kuka haɗu da shi aka yi sallama, in bayan awa ɗaya kuka sake haɗuwa in kai sallama ya ce ka fitine shi. To gashi manzo Allah ya ce in kuna tafiya ne ma sai wani abu ya raba tsakaninku sai kuka haɗu a bayan abu, to ku sake yin sallama. Sallaman farko ba za ta hana yin sallama ta biyu ba saboda albarkan da yake cikin gaisuwa ta sallama din. Allah ta'ala ya sadar da mu da alkhairi. Fasali na biyar, mala ya ce khairul mutakhasimaini inda Allahi man yabda'u bis salam. Mafi alkhairin masu husuma guda biyu a wajen Allah shine wanda ya fara wa ɗan uwansa da sallama. Ko biyu kun samu saɓani husuma a tsakaninku sai zama ba kwa magana, to wanda ya fi alkhairi shine wanda ya fara yi wa ɗan uwansa magana kuma ya fara masa da sallama. Mala ya ce fa fi sahihaini an Abi Ayyub al-Ansari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala la yahillu li rajulin an yahjura akahu fawqa thalath layal yaltaqiyani fayu'ridu hadha wa yu'ridu hadha wa khairuhum alladhi yabda'u bis salam. Mala ya ce hadisi cikin Sahih Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihima daga sahabi Abi Musa Abi Ayyub al-Ansari, mai masaukin manzo sallama a garin Madina kenan ko, asalin sunansa Khalid, shine dan maraye masa waƙan halar da farin tsoho. Lokacin da wannan taguwa manzo sallama ya isa Madina, ana maganan aina da a masa masauki, kowa yana ce gidan shi da aje, wannan ya ce gidansa ne, wannan ya ce gidansa ne, ni me kaza me kaza gidana ya kamata, kowa yana faɗa. Manzo sai ya ce ku kyala wannan taguwa fa innaha ma'amura, Duk abin da take umartanta ake, ku bar ta kawai ta tafi. Duk inda ta je ta yi gurfana, to nan ne Allah ya zaɓa min a matsayin masauki na. Da aka sake ta ga ta kawai ta je ta gurfana a gidan Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu. Da haka kenan babban mutum ne. Yace lalle manzon Allah wanda tsiya da amincin Allah suka tabbata gare shi, qala ya ce, la yahillu li rajulin, bai halatta ga wani mutum, an ya hajura akahu, ya ƙaurace wa ɗan uwansa. Kenan mutum musulmi ya daina magana da ɗan uwansa fauqa thalathi layalin, sama da kwana darare uku. Yaltaqiyani, ya zamo suna haɗuwa, amma fa yuridu haza, wannan ya ga wannan sai ya ɗauke kansa, wa yuridu haza, wancan shi ma ya ga ɗayan sai ya ɗauke ɗan uwansa kai. Ya zama suna iya haɗuwa amma ba wanda yake kula wani, kowa sai ya ɗauke kansa kawai, ba zai kula ɗan uwansa ba. Ya zama har su darare uku kenan, kwana uku ba tare da wani ya iya ma wani sallama ba. Wannan bai halatta ba, haramun ne. Wa khairuhum alladhi yabda'u bis salam. Manzo Allah ya ce amma mafi alkhairin su shine wanda ya fara yi wa ɗan uwansa sallama. Ina fata an fahimta. Da haka wannan ya nuna mana ashe a musulunci mutane suna iya samun saɓani tsakaninsu a matsayinsu na musulmi masu imani. Wani abu na iya shiga tsakaninsu, su yi husuma, su samu su saɓa, har ma wani ya yi fushi da wani ba zai masa magana ba. Hakan yana iya faruwa, wannan bai zama bakon abu ba. Amma yadda yake abin yake da matsala shine wannan abin ya ɗauki lokaci ya kai kwana uku, a shiga na huɗu kuma ana iya haɗuwa da juna amma ba wanda yake ma wani sallama. To a lokacin mutane sun faɗa cikin bala'i. Kuma yanzu ba muna watan Sha'aban ba ne? To a wannan wata na Sha'aban Allah ta'ala yana yin bonanza na gafara. Allah ta'ala yakan sa mala'iku ya ce musu akwai wata rana da yakan yi wannan gafaran, ya ce ya gafartawa, ya dubi wasu jama'a ya ce ya gafarta musu. Amma a cikin wannan gafaran Allah ta'ala zai yi istisna'i, zai ce amma banda mutum biyu wanda ba sa magana da juna. Zai ce wa sahabbai, wane da wane da wane da wane da wance da wance da ba sa magana da juna akan wai sun ɓata, zai ce wannan ku ƙyale su, wannan gafaran nawa ba ta shafe su ba har sai sun yi sulhu tsakaninsu. Kaga gaba musiba ne. Duk abin da zai hana ka samun gafaran Allah, me amfanin sa? Ko mai mutum ya maka ai mai wucewa ne, bai zama dalilin da zaka daina masa magana ba. Domin in ka ci gaba da kin yi masa magana ka kulle shi, to bala'i ka jawo kanka. Kana ji kai ma kana gani Allah zai turbutsa ka cikin azaba, domin ba zai gafarta maka ba, saboda kai ma baka yafiya. Ina fata an fahimta. Da haka kenan yafiya abu ne mai daraja a cikin addinin musulunci. Gaba, ƙin yin magana da juna sama da kwana uku ya saba wa shari'a. A cikin waɗanda suke wannan gaba da junan kuma, wanda ya fi alkhairi shine wanda ya fara yi wa ɗan uwansa sallama. Tunda kowa ba zai wa kowa magana ba, to duk ran da ɗaya Allah ya taimake shi zuciyarsa ta wanku ta sauka, ya ga ɗan uwan ya masa sallama, ko wancan ya amsa ko bai amsa ba, yanzu shi wannan da ya sallaman ya zama ya fi wancan alkhairi. Ina fata an fahimta. Hadisi na biyu a cikin fasalin, qala ya ce rawat Tirmidhi wa hasanahu an Abi Umama qala qila ya Rasulullahi ar-rajulani yaltaqiyani ayyuhuma yabda'u bisalam faqala awlahuma billah. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya fitar da shi, ya ce kuma hadisi ne mai kyau daga Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu. Qala ya ce qila ya Rasulullah, ya ce wata rana aka tambaye manzon sallama aka ce da shi ya ma'aikin Allah, ar-rajulani, aka ce masa mutane ne guda biyu, yaltaqiyani, wanda suna tafiya sai suka haɗu, wannan ya taho wannan ya taho sai suka haɗu. Sai aka ce to ayyuhuma yabda'u bis salam, sai cikin su waye ya kamata ya fara yi ma wani sallama? Kai ne da abokinka ko da wani mutumi ko da wani ko ma da waye, ka taho ya taho, kicibin sai kuka ga juna, waye kamata ya fara yin sallama? Kaga wani zai fara tunanin a ƙarami ne zai fara, a ɗalibi ne zai yi wa malami, a kaza ne zai yi kaza. Manzo Allah sai ya ce a Faqala aulahuma billah, sai ya ce wanda ya fi su matsayi a wajen Allah. To kaga maganan fa matsayi, wai wani kai wane ne, kai ranka ya daɗe ne, ko his excellency ne, ko distinguish ne, ko alhaji wane ne, bata taso ba. Yanzu nan ana neman fada ne a ina? A wajen Allah. Da haka ba wani maganan matsayi. Kai da ɗankan kuka haɗu, riga za a yi kai da shi, wanda ya riga yin sallama shine ya fi me shi wa matsayi a wajen Allah. Shi yasa Abdullahi da Abbas radiyallahu anhu yake faɗin cewa duk mutumin da muka haɗu da shi a hanya sai ya riga ni yin sallama, kafin in masa sallama ya mun sallama, ya ce to ya ƙware ni, ya ci riba a kaina. Aka ce mai dalili? Ya ce saboda manzo Allah ya ce wanda ya fi alkhairi shine wanda yake riga, wanda ya riga, wanda ya fara yin sallama ya fi wanda ya amsa alkhairi. Mun kuma yanzu har ma burgewa ne mutum ya tsaya yana hura hanci yana jiran a masa sallama. To ka cuci kanka. Ka yi ƙoƙari kullum a rayuwa ya zamo kana sama, kar ka riƙa zamowa a ƙasa. Kullum al-mu'min al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Kullum mumini na tsayayyen mumini mai ƙwazo shi ya fi alkhairi kuma shi Allah ya fi so sama da mumini mai rauni. Ai rauni ne ka jira sai an maka sallama ka amsa. Jarumta da ƙwazo a imani shine in ka haɗu da mutum 10 ya zama kai kake riga mutum tara yin sallama. Mutum tara daga ciki in ba da wanda zai riga ka ya zama bai wuce mutum ɗaya ba. Amma duk wanda ka haɗu da shi kafin ya yi sallama ka masa. Abin da ake so kenan. Fastabiqul khairat. Allah ya sa mu dace. Sai fasali na shida, mala ya ce fursatun li kasbil hasanati. Mala ya ce ga wata dama wanda mutum zai yi wa kansa tanadin kyawawan ayyuka. Dama ce shari'a ta baka wanda da ita zaka tanadi kyawawan ayyuka masu yawa. Me wannan dama? Mala ya ce rawat Tirmidhi wa qala hasanun sahihun an Imran ibn Husayn anna rajulan jaa ila an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa qala assalamu alaikum. Qala qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ashr. Thumma jaa akhar fa qala assalamu alaikum wa rahmatullah. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 20. Thumma jaa akhar fa qala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama 30. Wani hadisi Imamu Tirmidhi rahmatullahi alaihi ya rawaice shi, ya ce hadisi ne mai kyau ingantacce daga Imran bin Husayn radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin aljanna ko wanda za su shiga aljanna bi ghairi hisabin wala azabin. Cikin wannan mutum 70,000, ko ka ce 70,000 so 70,000, ko kamar yadda ya zo a wani ruwaya, wanda za su shiga aljanna su suna zuwa wucewa za su ba wani hisabin da za a musu, ba wata azabar da za a musu, za su wuce aljanna. Lokacin da manzon sallama ya faɗi wannan magana, sahabbai suka ce su waye waɗannan mutane haka? Saboda sun yi ta tattaunawa, wasu suka ce to wayannan mutane wala'allahum alladhina wulidu fil Islami wa lam yushriku billahi shay'a. Ba mamaki dai yara ne wanda su a musulunci aka haife su, ba irin mu ba da an yi tsiyan jahiliya kafin musuluncin ya zo muka karɓa. Hala yara ne ƙanana wanda aka haife su a cikin musulunci. Waɗannan su ce mai yiwa kaza ne, waɗannan su ce mai yiwa kaza ne. Mutane suna tattauna, manzo Allah ya fito, suka ce manzo Allah ka faɗi magana fa ka bar mu da aiki. Muna ta tattaunawa akan su waye wa'annan mutum 70,000 da shiga aljanna bi ghairi hisabin wala azabin. Sai ce a kar ku damar da kanku. Humul ladina la yatatayyaruna, su ne mutanen da ba sa canfi, ba sa canfi, ba sa canfi. Sannan wala yaktawuna, ba sa lalas. Wala yastarquna, ba sa nema a yi musu ruqiyya. Ina fata an fahimta, akwai bambanci fa. La yarquna, la yastarquna. La yarquna yin ruqiyyan, la yastarquna mutum ya nemi a yi masa.
Ina fata an fahimta. To lafazin hadisin da ya inganta shine wanda su ba sa neman a yi musu, amma ba wai ba sa yi ko ba sa yi wa kansu ba. A in ba su da lafiya za su iya wa kansu, su karanta ayoyi ko addu'o'i su tofa wa kansu don neman lafiya, amma dai ba za su nemi wani kuma ya musu don ba su da lafiya ba, saboda ƙarfin tawakkali. Kuma ba sa canfi, sannan ba sa lalas sakiya. Ka san nau'i ne na jinya. Jinya ne da ake waraka, amma manzo Allah ya ce ba na son a riƙa yin shi saboda akwai azaba. In wani waje ya gumi ya kume wa mutum ya kumbura ya ja ruwa, kawai sai a sa ƙarfe ya gama yin zafi a ruwa, ai a wuta, kawai ya ruwa a manna wa mutum a wajen, sai ka ga ruwa ya fita tsi, to shikenan ciwon wajen ya mutu, wannan wutan ta ƙona ciwon ya mutu kenan. To kaga an samu waraka amma an ji jiki. Shi yasa manzo Allah ya ce to baya so a yi da haka kenan yin shi ba haramun ba ne, amma makaruhi ne. Ina fata an fahimta. Shi ma mutum ya nemi a yi masa ruqiyya din, a yi masa tofi, ba haramun ba ne, amma dai yana rage kamala ta me na tawakkali. Wanda suka yi makura a tawakkali ko magani ba sa sha. In ba su da lafiya za su ce a li kulli ajalin kitab, kowane abu Allah ya sa masa lokacinsa, da haka sun san wannan ciwon da ya warke. Shek sauti.
A taɓa yin karatu haka wata rana sai an lissafo waɗannan falala. Wani ya kalla wani ya ce su kan ba su ciki. Za ka yi shi.
Ya ce su ba da ciki.
Eh, ba sa ciki. Wayannan falala. Shi duk abin da ake ya san
Wato wanda ba da lafiya ne ma masa tofi.
shi yaran shi ne suke kama mai kamar yanzu ko kan shi ne ma su kama.
Ta rahamar Allah tana da yawa. Ba a son mutum ya ɗebe tsammani da rahamar Allah.
To malam, yanzu kamar misali mutane 70,000 so 70,000 ɗin nan. Wani ya an taɓa mai tambaya kamar haka. Ya ce tun wancan zamanin ne ko har da mu kuma?
A duka ne ai a cikin al'umman ne. Har a wannan zamanin da iya samun wani. Zai shiga cikin waɗannan. Amma insha Allah muna ciki. Insha Allah. Ko kuna canfi ne? Yanzu da ka baka da lafiya da ka je a maka lalas. So muna fatan Allah ta'ala ya samu ma muna daga ciki. Shine shi ai yana jin manzo Allah ya gama ba da bayanin nan sai ya ce yana meƙewa, sai ya ce udu Allah ya ja'alani minhu ya rasulullah. Ya ce manzo Allah roƙa mun Allah ya sanya ni a ciki. Ya ce ai anta minhum, ai kai kan dama kana ciki. Da haka wannan hadisin dan aljanna ne. Kuma bi ghairi hisabin wala azabin. Wa alaikum salam. Okay, wannan shi Imran ne, afwan, barakallahu fik. Wannan Imran bin Hussein ne. Ba Ukashan ba ne, wancan shi Ukasha ne. Manzo Allah ya ce masa ai kai kana ciki ya Ukasha. Sai wani ma ya sake tashi ya ce manzo Allah ni ma roƙa mun Allah ya sanya ni a ciki. Ya ce ai Ukasha ya riga ka. Zai iya yiwa shi ma yana ciki, amma kaga yadda ya tashi nan manzo Allah ya ce kai ma kana ciki. A wannan majalisin ka nufa akwai wanda zai saura bai tashi ba? Ai ba su ba ma wanda suke gidan aka ba su labari kowa ya dungo ana zuwa wajen manzo Allah, manzo Allah roƙa mun Allah ya sanya yana ciki. To amma saboda hikima na karantarwa manzo Allah bai ce masa baya ciki ba. In yana ciki ya ce masa yana ciki ya buɗe ƙofa wata ƙofa. In ko baya ciki ya ce masa baka ciki ya cusa masa bakin ciki. Kuma shi mumini baya cusa wa dan uwansa bakin ciki, sai dai faranta masa. Da haka sai ya bashi amsa mafi gamsarwa cewa Ukasha ya riga ka roƙa, yanzu yana ciki baya ciki wallahu alam. Muna fatan shi ma Allah ya sa yana ciki. Mu ma Allah ya game da mu duka. 70,000 so 70,000 ai da yawa, biliyan 4 ne fa da wani abu. O biliyan 49 ne ko? Biliyan ba? O miliyan? Anya. Biliyan 4 ne da wani abu lissafin nan. 70,000 sau 70,000. Biliyan 4 ne da wani abu. 4 point wani abu biliyan ne. Ai da yawa.
Insha Allah muna ciki.
A biliyan 4 ne da wani abu.
Na?
Biliyan 5 ba.
Na?
Biliyan 4 ne.
Yawwa, biliyan 4 ne da wani abu. Miliyan 4,000 kenan ko? Miliyan 4,000 ne da wani abu. To gashi dai duk da sunan ashe ba mu domin malam ya mana gyara, wancan Ukashi ne, wannan Imran ne, amma dai ai mun dan tunatar da kanmu. Yace anna rajulan ja'a ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, fa qala assalamu alaikum, sai ya ce assalamu alaikum. Qala, ya ce qala nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da wannan mutumin ashir, ka samu 10. Summa ja'a akhar, sai wani mutumin ya zo na daban, fa qala assalamu alaikum wa rahmatullah, shi kuma da ya zo sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da shi 20, ka samu 20. Summa ja'a akhar, sai wani kuma na daban ya zo, fa qala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam 30, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi kana da 30. Na farko da ya ce assalamu alaikum ya yi amfani da kalma nawa? Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, da haka iya ladansa 10. Ya yi ɗaya an ba shi 10. Na biyu kuma da ya zo sai ya ce assalamu alaikum, sai ya ce wa rahmatullah. Kaga ya haɗa kalmomi guda nawa? Biyu. Shi ma dai man ja'a bil hasana falahu ashru amsalha, to shi hasana guda biyu yayi, da haka yana da guda 20. Na ukun da ya zo shi sai ya ƙure, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaga shi ya faɗi kalmomi guda uku, ya Annabi ya ce masa kana da 30. Da haka in da ka yi sallama sai ka zaɓa, ko ka zaɓi 10 ka yi wa kanka rowa, ko ka ɗauki 20 ka tsakaita, ko kuma ka ƙure namba ka je 30. Da haka duk inda za ka yi sallama ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu, ka riƙa morewa, ka riƙa ƙurewa don ka tara lada mai yawa. Allah ya taimake mu. Hadisi na biyu a cikin fasalin malam ya ce rawal Bukhari an Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama arba'una khaslatan a'lahunna manihatul unzi ma min amilin ya'malu bi khaslatin minha raja'a thawabiha wa tasdiqa maw'iduha illa adkhalahu Allahu biha aljanna. Qala Hassan fa'adadna ma duna manihatil anzi min raddi salami wa tashmitul atisi wa imadatil adha an tariqi wa nahwihi famastata'na an nablugha 15 khasla. Wannan hadisi mala ya ce Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi ya rawaice shi daga Sayyidina Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara masa yadda shi da mahaifinsa. Yace manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce arba'una khaslatan, ya ce akwai waɗansu halaye, waɗansu sifofi guda 40. Waɗannan sifofi guda 40 a alahunna mafi ɗaukaka kenan ƙololuwan cikinsu ita ce manihatul unzi, mutum ya bayar da akuyansa ga wani ya riƙa amfana da nonanta. Ina fata an fahimta. Wannan mun karanta hadisin ma ina ganin a baya ko kuma dai wani mai kama da shi. Nonon akuya yana da matuƙar amfani. Yana da amfani sosai ba kaɗan ba. Da mutane sun san amfaninsa da sun riƙa yawan shansa. Yana da amfani, yana maganin cututtuka sosai. Shi kanshi naman akuya yana da amfani, shi yasa manzo sallama naman da ya fi so shine naman akuya, naman akuyan ma karfata, karfatan gaba. Shi ya fi so. Kai ka san manzo sallama ba zai so abu ya zama babu wata fa'ida a ciki ba. Ka san bayan daɗi ya kamata a samu akwai wani abin riban da za a samu. Amma kar mahauta su ƙara wa karfatan akuya kuɗi ba. Ya ce ma min amilin, babu wani mai aiki ya amalu bi khaslatin minha, wanda zai ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan sifofi guda ɗaya yayi aiki da ita, raja'a thawabiha, dan neman ladanta, wa tasdiqa maw'iduha, dan kuma gaskata alƙawarin da aka yi cewa in mutum ya aikata da a bashi lada kaza.
Illa adkhalahu Allahu bihal janna, face sai Allah ya shigar da shi aljanna a dalilin wannan ɗaya daga cikin waɗannan sifofin da ya ɗauka yake aiki da shi. Qala Hassan, Hassan marawacin hadisin radiyallahu anhu ya ce, fa adadna ma duna manihatil anzi, ya muka fara lissafawa tun daga kan ita manihatil anzi, ba shine a sama ba, to abubuwan da suke kasanta muka riƙa lissafa su. Min raddis salami, daga cikin muka ambaci cewa mai da sallama kenan tana ciki, wa tashmitul atisi, da da mai mutumin da ya atishawa, mutum ya yi atishawa ka ce masa yarhamukallah, wa imadatul adha an tariqi, da gusar da abu mai kazanta daga hanya, wa nahawihi, da makamancinsa. Fa mastata'ana, ya ce ba mu iya an nabalugha 15 khasala, ba mu iya kirgo guda 15 daga ciki ba. Kenan manzo Allah dai ya ce guda 40, amma Allah ya bar mu kansa sani su wanne da wanne da wanne ne sauran. Shi dai ya ce sun yi ƙoƙarin su kidanye su, amma ba su iya kirgo guda 15 ba. Amma dai ya ambata mana mahallin shahid namu shine raddus salam, mai da sallama. Aka yi maka sallama ka amsa wa mai sallaman, yana daga cikin ayyukan da in mutum ya yi riko da shi don neman yardan Allah da gaskata abin da aka yi Allah da manzon suka yi alkawari ga wanda ya aikata su, to Allah ta'ala zai shigar da shi aljanna. Kenan amsa sallama shi ma na daga cikin ayyuka masu daraja a cikin addinin musulunci. Kenan kada mutum ya maka sallama ka ce masa yawwa ko barka dai. A sallama ya maka gaisuwa mai albarka, kai ma ka mayar masa da mai albarka. Ina fata an fahimta. Hakan zai sa ya zama ya samu lada, ka samu lada. Amma ya maka sallama ka amsa da wata kalma ta daban, to shi ya samu lada, kai kuma ka yi hasara. Allah ya raba mu da hasara. Na bakwai, almusafahatu bi safa'in taharatin wa naqa'in. Mutane su yi musafaha da wankakken zuciya da tsabtataccen zuciya. Wannan abu tsarki ne da kuma tsabtace mutane daga zunubansu. Mala ya ce rawar Tirmidhi wa qala hasanun gharibun an al-Barra ibn Azib qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ma min muslimaini yaltaqiyani wa yatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yaftariqa. Mala ya ce dalilin sa shine hadisin Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi, wanda kuma ya ce hadisi ne hasan gharib, daga Barra ibn Azib, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da shi. Ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah wanda tsiya da abincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce, ma min muslimaini, babu waɗansu musulmai guda biyu, yaltaqiyani, waɗanda za su haɗu da juna, fa yatasafahani, su yi musafaha tsakaninsu, shine wannan ya kawo hannu, wannan ya kawo, su haɗa hannayensu su gaisa, illa gufira lahuma qabla an yaftariqa, face sai an gafarta musu gabanin su raba hannayen nasu. Da haka kai babba kar ka ce ba za ka yi hannu da yaro ba. Ɗa da uba, kar uba ya ce ba zai hannu da ɗansa ba. Siliki da siliki, kar a ce wai babu hannu. A ku nema wa kanku wannan falalan. Babu waɗansu musulmi guda biyu da za su haɗu da juna, kenan babu maganan wannan ɗa ne da uba, ko wa ne da ƙani, ko malami da ɗalibi, ko sarki da bafaje, ko ofisa da odila, ko waye da waye, duk wannan a ajiye shi a gefe guda. Yanzu ana maganar neman gafaran Allah ne. Da haka duk wasu musulmi da suka haɗu da juna, idan suka yi sallama kuma suka haɗa hannu, raba hannunsu nan da za su yi bayan sun haɗa, sun samu gafara a wajen Allah. To akan me za ka tsaya kana wani gadaran wani muƙami ko wani ɗaukaka wani matsayi ko wani kaza? Ai baka da wani matsayin ba imani ba. Inna akramakum indallahi atqakum. Da haka ka nemi matsayi a wajen Allah, ku gaisa da ɗan uwanka, ku yi musabaha, ku samu gafaran zunubanku. Allah ta'ala ya gafarta mana. Fasali na takwas, ilqa'u salami inda dukhulil baiti yuhillu barakata ala ahli bait. Mutum yayi sallama yayin da zai shiga gidansa, yana saukar da albarka a kan mutanen gidan. To kaga wannan ma mutane da yawa suna asaransa. Wani ji yake yayi sallama da shiga gidan shi raini ne, gara a ji kwaf ya bugi jikin ƙofa, To an san shi ne boss. Kawai an ga mahaukaci, in ba mahaukaci ba zai zo kawai yana dukan ƙofa wai a san shi ya zo. Kawai shaidan ya zuka zuga mutane suna zama ƙananun masu taɓuwan ƙwaƙwalwa. Kuma fa wanda yake musu wannan abin, lokacin da yake so su zo gidan fa, ko abin haushi suka masa yayi dariya. Ba haka ba ne? Ai wanda zai karya murya ya ta mata kirari, ta masa abin bakin ciki ma ya yi dariya. Amma yanzu wai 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 ka tare na shi. Aba mala, ai kuskure ne ma wannan. Wani kuma ya gyaran murya, a san yana tahowa kenan. To ka yi wa kanka hasara, domin yin sallama yayin da zaka shiga gida abu ne wanda yake saukar da albarka wa mutanen gidan. Amma bari mu ji hujjan malam. Malam ya ce dalilinsa shine rawar Tirmidhi wa qala hasanun sahihun an Anas bin Malik qala qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya bunayya idza dakhalta ala ahlika fasallim yakun barakatan alayka wa ala ahli baitika. Imam Tirmidhi ya rawaita hadisin, ya ce hadisi ne mai kyau ingantacce daga Sayyidina Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda da shi. Anas dan Malik kuma dama ai mun sani mai hidima ne wa manzon Allah sallama. Lokacin da manzon sallama ya nufi garin Madina, labari ya zo cewa manzon Allah yana dab da shigowa gari. Baban Anas shi Malik din kenan, shi kuma mutum ne dan giya, cikakken dan ruwa ne. Sai ya ce to na tabbatar Muhammadu in ya zo garin nan da wannan addinin nashi, ya ce ba wani addinin da zai zo ya yarda da shan giya. Dole in ya zo garin nan ƙarshe zai yi rinjaye, in ya yi rinjaye kuma zai hana shan giya. Ya ce shi ko ba zai iya haƙura da shan giya ba. Don haka ya kira matan shi da 'ya'yansa, ya ce ni fa barin gari ya zama dole, domin ba zai ya ce ba shi ba zai zauna a gari a hana shi shan giya ba. Za ka bar gari? Ya ce eh, zai bar gari. Da ki bi ni? Matan ta ce ba inda zan je. Ummu Sulaimin radiyallahu anha. Me asalin sunanta? Rumaisa'u. Manzo Allah da nassin hadisi ya ce Rumaisa'u tana da gida a gidan aljanna. Inna li Rumaisa baitun fil janna. Manzo Allah ya ce lallai Rumaisa'u Ummu Sulaimin mahaifiyar Sayyidina Anas dan Malik tana da gida a gidan aljanna. Kaji manyan mutane kenan. Malam, ba ka tara bene kaza da motoci kaza da kuɗi kaza a kawon ba, duk tarkacen banza ne. In can babu babu a can, ka sha ka yi aikin banza, ka tafi a banza. Na can ya fi na nan, shine ka yi wa kanka gata. To gashi manzo Allah ya ce tana da gida a aljanna. To lokacin da uban ya faɗi wannan, sai aka zo kan yara. Kaifa? Ya ce shi yana nan tare da uwarsa. Kaifa? Duka yara suka ce suna nan tare da uwarsu. Yau uban ya ce to shikenan, tunda kun zaɓi uwarku na bar ku. Ya tafi. Ya je can, ya je wasu malaman tarihin suka ce ya je ya afka a ruwa ya mutu, ya sha giya yana tafiya ya je ya faɗa a ruwa ya mutu. Wasu kuma suka ce a ya ji za a yi yaƙi sai ya taho don ya a haɗa yaƙi musulunci da shi, sai aka kashe shi a wajen yaƙin. Wallahu alam. To shine da manzo sallama ya iso wata rana, sai ita Rumaisa radiyallahu anha shine ta ɗauki Anas yana yaro ƙarami, sai ta kawo shi wajen manzon Allah sallama, ta ce da shi ya Rasulullah, wannan gashi yaro na ne, na baka kyautansa ya zama mai maka hidima. Komai kankantan abu kar ka ɗauka ka sashi, shi zai ɗauko maka. Duk aibu na aika ya zama shi zaka riƙa aika. Manzo Allah ya karɓe shi, ajiye shi a gidansa. Har ma bayan an kwana biyu wata rana ta zo ta ce masa, manzo Allah, yaron kan nan baka masa addu'a ba? Manzo Allah sai ya sayyidina Anas addu'a, ya ce ya Allah ka yi masa albarka cikin zuri'arsa, kuma ka yi masa albarka cikin dukiyansa, cikin kasuwanci. Sayyidina Anas dan Malik, ƴaƴan da ya binne banda ɓari banda masu rai, wanda aka haife su da ransu suka rasu ya binne su, sai da ya binne 99. Malam, manzo Allah ya addu'a ta tafi a banza? Ai ka san ba zai yi ba. Ka ji maza. 99.
Ya ce kuma ko ƙasa ya gani a hannunka, ya ce sayar min da ƙasar nan, ka sayar masa dai sayar ci riba. Saboda manzo Allah ya masa addu'a radiyallahu anhu. To kaga tunda an kawo shi wajensa an bashi, ya zama matsayin me? Ya zama masa ɗa. Shi yasa manzo sallama ya dube shi sai ya ce da shi, ya ce qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da ni ya bunayya, ya kai ɗana. Ba akan shi ya haife shi ba, amma saboda an bashi shi a matsayin ɗa. Sannan kuma ma dai ai ko ma yaya ne, manzo Allah ya uban kowa ne, matansa ma iya uwayen kowa ne. Yace idza dakhalta ala ahlika, duk lokacin da ka je zaka shiga ga iyalanka, fasallim, to kai sallama. Wannan sallaman da zaka yi yakun barakatan alaika, zai zamo albarka a gare ka, wa ala ahli baitika, kuma zai zamo albarka ga mutanen gidanka. Yanzu ba mamaki wannan yana cikin abin da yake ta kawo fitina a gidaje. Shi mai gidan albarkan ya rasa ta, matan gidan sun rasa albarkan, 'ya'yan gidan sun rasa albarkan, don haka duka an zamo ana yaƙi da juna. Shi miji yana neman yadda zai yi kuntata musu, su suna neman yadda su sassafe masa kafa, yara suna neman yadda su cuce shi. Haka ake ta faɗa da juna sai gidajen da Allah ya tsare. Amma da yawa gidaje ana ta faɗa da juna, saboda da yawa gidajen ba a sallama in za a shiga. Tun ya taho kawai furmutsawa yake yi, wani ma da mashin da ya taho ko mota ya afka cikin gida kawai, ba abin da ya dame shi da sallama, ko ma mai ta fanjama ta fanjam. To ya yi wa kansa hasara, ya kuma yi hasara wa iyalan gidansa. Amma in ya riƙe wannan wasiya, irin wasiya ta uba ga ɗa, shine in za ka shiga gida ka yi sallama wa iyalan gidanka, zai zamo albarka a gare ka kuma zai zamo albarka ga iyalan gidanka. Allah ta'ala ya mana albarka. Fasali na ƙarshe da za mu karanta a babi da yake magana akan falalan sallama shine fasali na 9. Mala ya ce assalamu inda dukhulil manzili yaj'aluka fi dimanillahi azza wa jal. Yin sallama yayin da mutum zai shiga gida zai sanya ka cikin lamincewan Allah mai buwaya da ɗaukaka. Me hujjan malam? Malam ya ce saboda rawa Abu Dawud wa sahahu al-Albani an Abi Umamah al-Bahili anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala salasatun kulluhum daminun ala Allah azza wa jalla rajulun kharaja ghaziyan fi sabilillahi fa huwa daminun ala Allah hatta yatawaffahu fa yudkhilahu al-janna aw yaruddahu bima nala min khairin wa ghanimatin wa rajulun raha ila al-masjidi fa huwa daminun ala Allah hatta yatawaffahu fa yudkhilahu al-janna aw yaruddahu bima nala min khairin wa ghanimatin wa rajulun dakhala baytahu bi salamin fa huwa damin ala Allah azza wa jalla. Wala ya ce hujjansa shine hadisin da Imam Abu Dawud ya rawaita rahmatullahi alaihi, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin rahmatullahi alaihi daga Abi Umamah al-Bahili radiyallahu anhu. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala, lalle manzon Allah wanda tsiya da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce salasatun, mutum uku, kulluhum dukkansu daminun ala Allah azza wa jal, Allah ta'ala ya lamunce musu. Su waye? Manzo Allah ya ce mutum na farko shine rajulun, mutumin da kharaja ghaziyan fi sabilillah, ya fita daga gidansa ko garinsu ko ƙasarsu ya tafi domin yaƙi a hanyar Allah, fa huwa daminun ala Allah, to wannan Allah ta'ala ya lamunce masa hatta ya tawaffahu Allah, har Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa yana kan wannan jihadin, fa yudkhilahu aljanna, in ya mutu ya shiga aljanna, aw yaruddahu bima nala, ko kuma Allah ya dawo da shi zuwa ga iyalansa da irin abin da ya samu min ajrin na lada wa ganimatin da kuma ganima. Wa rajulun, da kuma mutumin da raha ilal masjidi, yayi sammako zuwa masallaci, wa huwa daminun ala Allah, to shi ma wannan lamintacce ne a wajen Allah hatta ya tawaffahu, har Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa, Yana wannan aikin, fa yudkhiluhu aljanna, sai Allah ya shigar da shi aljanna, aw yurdahu bima nala min khairin wa ghanima, ko kuma Allah ya dawo da shi zuwa ga gida yana da abin da ya samo na alkhairi da ganima. Wa rajulun, sai kuma mutumin da dakhala baitahu, ya shiga gidansa, bi salamin, da sallama, fa huwa damin ala Allah azza wa jalla, to shi ma wannan lamintacce ne a wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Da haka duk wanda yake so ya zamo Allah ta'ala ya lamince shi kenan, ya ba shi aljanna cikin sauƙi, to ya zamo cikin mutanen da suke yin sallama in za su shiga gidansu. Kada ka riƙa yin shiga gida babu sallama, tunda musulunci dama ya riga ya ce mana in za a shiga gidan a yi me? A yi sallama. To kai sallaman ka samu lada, ga kuma albarkan da ka samu, ga falaloli ne wanda masu matuƙar yawa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin bayinsa masu yaɗa wannan sunna ta sallama. Allah ta'ala kuma ya rayar da mu da aminci a duniya, Allah ya rayar da mu da aminci, ya haɗa mu da aminci lokacin mutuwan mu, Allah ya haɗa mu da aminci a makwancin mu na barzakhu, Allah ta'ala ya haɗa mu da aminci a rana ta ƙarshe, ya kuma sa mu cikin bayinsa wanda za su samu gado na gidan aminci. Na'am.
Malam, ga bayanin karatu ya zo akan falalan sallama. Kuma har yanzu kan cikin gida.
Na?
Yanzu addu'an da ake yi da shiga cikin gida. Shin da ka iya barin wannan addu'a, misali kana sauri kawai in kai sallama ba sai an samu kawai ka shiga gida, ko kuma dole sai ka yi wannan addu'a sai ka sallama ne, ko kuma kawai addu'an ma mutum zai yi, ai kai sallama ita ma ta wadatar, ko kuma za ka yi addu'an ma ba sai ka sallama ba?
Mai tambaya ya tambaya ya ce to gashi bayani ya zo akan sallama. Mutum dai iya in yana sauri zai shiga gida ya yi sallama ba sai ya yi addu'an da ake na shiga gida ba, ko kuwa zai iya ya yi addu'an shiga gidan ba tare da ya yi sallama ba? Su ne tambayoyin ko? Mutum zai iya yin haka? Za ka iya, ai wannan wani abu ne daban. In ba ka yi ba kai kai hasara, in ka yi ka samu lada. Ina fata an fahimta. Amma dai abin da ake so shine mutum ya yi waɗannan abubuwa guda biyu. Idan ka yi addu'an shiga gida ba ka yi sallama ba, to ka ɗauki ƙarami ka bar wanda ya fi muhimmancin. Sallaman ita ce a gaba. Ina fata an fahimta. Sallaman ita ce babban. Ita addu'an riban kafa ne, amma sallaman ita ce babban. Da haka sallaman shine abin da ake so mutum ya gabatar. Kuma yadda ake yi shine farko ana farawa da addu'an ne, sai ka yi addu'an kafin sai ka yi sallama. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa alallahi rabbina tawakkalna, sannan sai ka ce assalamu alaikum. Ita kanta sallaman da aka yi da ƙarfi ne su ji, kuma ba wai da ka yi sallaman ne tare da zankala kafa ba. In kai sallaman sai ka ɗan jirum ɗan haka ɗan kafin sai ka kutsa, saboda ba mamaki lokacin da kake wannan ka zo da ka shiga gidan akwai abin da ka yi doka ba ka so a yi a gidan, kuma lokacin shaiɗan ya sa suna yi. To kaga in ka kutsa kai da ka gansu suna yi, shaiɗan ya yi nasara a kanka. Wani mai ƙyanƙyami ne, ba mamaki matan gidan suna fama da aiki, ko kuma halakai ne mata ɗaya ne, tana fama da aiki, ga yaro ya hauko ya yi abin ba a ɗaga ba, kai kuma ka zo ka yi sallama ka kutsa kai, kana zuwa ya kuka yi karo da shi a ƙofar ɗaki, gashi ka kwaso yunwa, ga kai ƙyanƙyami, ka yi jawo kanka. Kai yanzu ba da ba za ka iya cin abincin ba, ita kuma ka rufe ta da faɗa, kaga ka yi asara biyu, ka haramta wa kanka abinci kuma ka ɓata wa matanka rai, ka faranta wa shaiɗan. Ko mai yiwuwa ka aiko da wani kayan abinci ko wani abu mai amfani an bar shi a waje, kaji sun zo suna ɗan yi wasa da shi ba zo an tattara ba, ko yara sun ci abinci sun watsar da abinci, kai kuma baka so ka gana lalata abinci, ka kutso daga zuwa ka zo ka ci karo da shi, kaga shikenan ka ɓata, ka jawo ɓacin rai a gidanka. Ko kuma ma hala ba mamaki akwai baƙuwa a gidan, matanka tana kitso ko tana wankin kai, wata kuma baƙuwa ta zo kyakkyawa, ta zo ta kwaye kanta ana mata kitso, kai kuma ka zo ka furmutso cikin gida, ka zo nan ma ka jawo kanka fitina. Da dai abubuwa iri daban-daban da zaka iya cin karo da su. Da haka in kai sallama sai ka ɗan jira kaɗan, duk wani abin da ya kamata a kintsa a kawar da shi a suturta an gama, shikenan sai a abin nan. In kuma matanka dama irin wanda su masu sun ɗan iya ɗan soyayya ne, sun iya tattali, Kaga in kai sallama, in tana kicin ne da warin hayaki, da ta so in ka ɗan jira, ɗan jiran nan da za ka yi a ƙasa da minti 1, za ta iya shiga ɗaki da gudu ta ɗauko hijabi ta saka ta fesa turare, kana zuwa sai ta tarbe ka. To duk kana kurmutsawa gida kamar ɓarawo, an koro ɓarawo, kaga duk wannan abubuwan ba za a same su ba. Duk da mu Hausawa muna jin kunya ko? Ai ta shan wahala. Alaikum salam.
Malam, akan maganar musafahan nan da za ka ya ta gama ka zo ka faɗo. Shin ya dace kamar wanda ya girme ka, ka fara ba shi hannu, kamar mahaifinka ko kuma yayanka ko wani dai wanda ya girme ka?
Ya dace, in aka ce dacewa shine ya hakan ya kamata. Ana duba wani lokaci akwai abubuwa na shari'a, amma kuma ana duba urf na waje. Duk mutanen da su ba su saba da abu ba, to kamata yayi na sama ne su riƙa koyar da na ƙasa. Yanzu kaga mu a al'adar mu a ƙasar Hausa, in aga ƙarami ya miƙa wa babba hannu rashin kunya ne. To su manyan ne ya kamata su koyar da ƙananun cewa ba rashin kunya ba ne yin gaisuwa a yi musafaha tsakanin manya da yara, ba rashin kunya ba ne a yi musafaha ɗa da uba. Su manyan ne ya kamata su koyar da yara haka, saboda wani uban in kai masa haka to zai jawo gaba tsakanin kuma. To ya kaga shi ne ya kamata, in bai yi ba kuma ka san shi mai rashin fahimta ne ko mai zafin rai ne, to maimakon garin neman falala barna ta bayyana sai a haƙura. Domin malamai suka ce ana gabatar da dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil manafi, ana gabatar da tunkuɗa barna akan jawo amfani. Idan wannan abin zai jawo amfani guda 10 amma zai haifar da barna guda 11, to haya haƙur da shi. Ina fata an fahimta. Allah ya sa mu dace. Ko tambayin kenan dama? Ta wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala, na'am, alaikum salam.
Malam, kai ne ka zo bakin majalisi haka. Ka zo ba kai sallama ba. Ya halatta su ba su ma ko kuma kai su ba su irin wannan sallama da ake shi.
Mutum ne ya zo ya samu mutane suna zaune a wajen zama, sai bai yi sallama ba. Ya halatta su su yi masa sallama? Ya halatta su yi. Mutum in ya zo shi ne ya kamata ya sallama sai bai yi ba, kuma da ku yi mu'amala da shi, shi in bai ba kai ka yi masa sallama, kai ka kwashe falalan. Shi ya yi hasaran.
Malamin wannan kamar magana da kuka yi akan irin ko magana da juna da ba kwa yi. Sai kasance wannan kun yi samun matsala. Da abokin ka ne kuna shawartar juna da kanka da shi. Amma sai ku samu matsala. Sai kasance ba kwa yin wannan shawartar juna, amma dai kuma kuna sallama, kuna komai, amma ba kwa yin mu'amalar da kuke kafin wannan samun matsala.
To wannan mai tambayan ya ce an yi magana akan mutane da su samu saɓani su daina magana. To mutum ne da abokin shi kuma amini ma, tunda har suna shawari tsakani, sai suka samu saɓani. Bayan sun samu saɓani sun dawo sun ci gaba da magana, za su gaisa, za su yi hira, amma dai mu'amala ta shawari an daina. Wannan ba laifi ba ne. Duk mutumin da kuke tare da shi sai kaga tarayyanku da shi yana cutar da kai, akwai cutuwa a tsakani, babu laifi don ka yanke waɗancan mu'amalan da shi, sai dai mu'amala kawai ta a haɗu a gaisa. A haɗu ba za a gaisa ba, ba za a yi sallama da juna ba, shine matsala. Amma ba matsala ba ne don ka yanke wata mu'amala, wata nau'i na mu'amala da mutum, matuƙar ka fahimci akwai cutuwa tsakaninka da shi. Wannan babu laifi a ciki. Dama ba a ce ai dole wane sai ka yi mu'amala da wane ba, amma dai kuma an haramta maka ka yi gaba da wane. Ina fata an fahimta. Allah madaukakin sarki shine mafi sani. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam.